Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tada motar suka yi tare da saita motocinsu a kwalta, suka nufi hanyar unguwar Sunusi da ke cikin jihar Kaduna State. Tafiya suke sannu a hankali, Siyama sai zubar da hawaye take a cikin mayafinta, babu wanda ta lura da kukanta har suka ƙaraso bakin ƙofar gidan a unguwar Sanusi. Kusan a tare suka faka motocinsu, 'yan mata da 'yan uwa suka fara fitowa suna sakin guda kenan. Umma ne suka fito tare da amarya cikin mota, raɗa mata suka yi a kunne ta shiga da kafar dama tare da addu'a a bakinta. Haka Siyama ta aikata, suka shiga cikin gidan rududu da su rududu da yawan su. Wasu a falo suka zauna suna kallon tsarin falon da kujerun da aka ƙawata falon da shi. Ba ƙarya, iyayen Siyama sun yi iyakar bakin ƙoƙarin su wurin ganin sun ƙara gyara muhallin 'yarsu. Amarya Siyama ce da ɗakin ta aka wuce da ita. Wow, gaskiya ɗakin ya ƙawatu da ado da tsaruwa fiye da misali. Saman katafaren gadonta Mama Suwaiba ta yi mata masauki. Antu Saiba a kuwa ita ce ke ƙara gyara mayafinta tare da ƙara feshe mata jiki da turare. Nasiha suka ƙare mata mai ratsa jiki da sanyaya jini da jiki da tsoka. Sannan suka koma falo suka barta ita da Fatiya zaune suna lallashin ta maganganu masu daɗi. Sun jima sosai suna zaune, can suka ji tsayuwar motocin abokanan ango da ango. Tun kafin su shigo kamshin turaren Siraji ya shigo har cikin falon inda suke zaune. Kowace ta shaki kamshin turaren sa sai ta lumshe idanuwa akan daɗin kamshin turaren. Da sallama suka shigo a bakin su, waɗanda suka a falon suka amsa. Gaishe gaishe aka yi, sannan sauran suka fara watsewa suna wucewa gidajensu. Abokan ango suka aiki wata daga cikinsu ta je ta kira amarya da ƙawayenta. Ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin amarya Siyama. Bata daɗe ba sai kata ta fito tare da su Fatiya da amarya Siyama. Zazzaune zaman kushin suka yi. Suna zaunawa abokanan Siraja Buhari ya fara buɗe tare da addu'a, sannan ya fara yi musu wa'azi da nasihohi masu ratsa jini da ƙwaƙwalwar ɗan adam akan zamantakewar rayuwar aure. Ya jima yana karanto surorin Alƙur'ani tare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe ya gama, wani shi ma ya fara nasa nasihohin masu ratsa jiki da zuciyar mai sauraro. Haka dai suka ci gaba da yi har kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Miƙewa suka yi su da su Fatiya za su wuce, suka ajiye manyan ledodi guda biyu masu kyau, suka bar ango da amaryarsa. Da suka wuce, ya Siraje ya ja hannunta sai cikin room ɗinta mallakinta. Suna zuwa suka zauna a saman kafet ɗin da ke malale a cikin ɗakin. A cikin ɗakin ya Siraje miƙewa tsaye ya cire babbar rigarsa, ya shiga cikin toilet ya ɗauro alwala, sannan ya fito ya umarci Siyama ta je ta yi alwala. Miƙewa tsaye ta yi lulluɓen da ƙyalen da ta shiga cikin falon ta ɗauro alwala. Toilet ɗin ta ɗauro alwala. Tana ƙarewa ta fito daga cikin toilet kanta a ƙasa, ta samu wuri ta zauna. Ya Siraje ya shimfiɗa sallah ya tada kabbarar sallah. Siyama ta tsaya a bayansa, ita ma ta tada kabbarar sallah. Raka'a biyu suka yi na nuna Allah godiyarsa madaukakin sarki wanda ya nuna musu wannan babbar rana, ranar da saurayi ko budurwa suke ɗokin zuwanta. Bayan sun sallame daga sallah suka roki Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa da kwanciyar hankali. Shafa addu'ar suka yi a fuskar su, sannan ya Siraje ya jawo ledodin da su Buhari suka kawo masa a ɗazu. Buɗe ledar farko ya kaza ce katan guda ɗaya da drinks har kala kala guda huɗu. Hannu ya sa a hankali ya yaye wasu Siyama mayafin da ke lulluɓe a jikinta ya ajiye gefe. Yana buɗe mayafin dole ta ɗago idanuwanta da suka kumbura akan kuka sun rage ja akan lallashi da su Fatiya suka yi mata kafin su tafi. Cikin tattausan lafazi da tausayawa ya shafa fuskar ta ya ce, "Diya, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, muddin muna tare babu ke babu kukan bakin ciki a rayuwarki. Sannan idan aka su Umma ne kika yi kuka, zan dinga kai ki akai akai kina yi musu ziyara." Siyama ta rausai da kanta alamar gamsuwa da maganarsa. Zulumi da fargaba yasa ta kasa furta kalma ko guda ɗaya, shiru ne ta bata ce komai ba. Siraju ya ja doguwar numfashi ya sake cewa, "Ki daina damuwa Siyama, soyayya ce ta sa na aure ki tun ranar da idanuwa na suka tozali da kyakkyawar fuskar ki na tsunduma a kogin soyayyar ki. Ban taɓa kamuwa da cutar so mai tsanani ba fiye da naki a rayuwata. Son ki ya bi jini da jijiyoyin jikina, ya gauraye sai yawo yake a sassan jikina. Hakika cutar so bata da magani idan har baka mallaki zuciyar wanda kake so ba. Ki yarda da ni Siyama, ban aure ki dan na cutar da ke ba. Hakika Allah ya jarabce ni da matsananciyar soyayyar ki wanda cire ta a lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala. Ki yarda da ni matata, soyayyar gaskiya nake miki, bana fatan ranar da za ta zo wanda zan ci amanar ki." Hakika kalamansa sun yi tasiri a zuciyarta. Dago idanuwanta ta yi suka fada cikin nasa. Matuƙa ta ji daɗin kalamansa, ko ba komai ya nuna mata tsantsar damuwarsa akan ta. Wani sanyi ne ke kwaranya a cikin jikinta yana yawo. Cikin sanyin murya ta ce, "Na yarda da kalamanka mijina, na miƙa ragamar rayuwata, na baka amanar zuciyata da rayuwata. Na san so ne ya haɗa mu. Ina jin tsoron wata rana kada ka yi min butulci ka guje ni, wanda bana fatar wannan ranar ta zo. Bana fatar duk ranar da za ta zo farin ciki na ya tarwatse, rayuwata ta hargitse, zuciyata ta haukace, kwakwalwata ta rikice. Ina son ka mijina, ban da abin alfahari sama da kai a duniya. Allah Ubangiji ya jagoranci al'amarin mu." Hawaye sai shitata suke a saman fuskar ta. Jawo ta yayi rungume ta cikin shauƙin soyayyar ta, sannan ya juyo da fuskar ta ya fara lashe hawayenta da harshen sa akan ƙauna. Sai da ya gama lashewa sannan ya janye ta daga jikinsa, ya fara yago naman kaza yana ci, yana sake yago wani zai saka mata a baki. Ta girgiza kanta alamar a'a bata ci. Da ƙyar da lallashi ya bata naman har ta dinga ci. Haka ya ci gaba da yi har suka ƙoshi. Jan hannunta ya suka je toilet suka wanke bakin su. Jikinsu suna gama brush suka fito rungume da juna. Ya Sirajo ya cire tufafinsa ya sake wanka, ita ma ta je ta yi wanka. Suna fitowa suka shafa lotion.
Tare da sanya kayan barcin su. Kashe wutar ɗakin ya Sirajo ya sanya ya zauna gab da gab da juna ita suna jiyo numfashin junansu. Gaban Siyama sai lugudan tsoro da fargaba yake, zuciyarta duk ta karaya akan tsoron yadda za su kwashe da ita da mijinta. Dafa goshinta ya fara kwararo addu'ar neman tsari da kariya daga sharrin shaiɗani la'ananne, sannan ya addu'ar wanda ake yi idan mutum ya yi sabon aure, wanda manzon mu ya umarce mu da idan muka yi. Yana ƙare addu'ar ya fara hargitsa mata lissafi da tunanin tafiyar da ita yake yi cikin wani irin salo wanda ya fi ƙarfin tunaninta. Siyama sai numfashi take fitarwa kaɗan kaɗan, duk da yake yanda yake jin daɗin abin, amma a tsorace take akan baƙon yanayin da ya same ta. Shi ma duk ya rikice da ruɗewa akan yanayin da ya tsinci kansa mai wuyar fassarar. Tafiyar da ita yake a hankali a hankali cikin ƙwarewa da sanin lagon mace, irin nishin su kawai kake ji yana tashi cikin ɗakin nasu. Sun yi wasanni daban-daban, daga ƙarshe na ji ya karanto addu'ar saduwa da iyali. Gigitaccen ƙara da kuwa Siyama ta buga da ƙarfi wanda sai da ya sa na ja ƙafafuwana na sheƙa da gudu ba na shuƙa da gudu ba son rai ba don son raina ba. Washe gari da safe misalin ƙarfe 7 ya Sirajo ya azawa Siyama ruwan zafi, sai lallashi da tarairaya yake akan yadda ta shayar da shi zumar daɗi a daren jiya. Idanuwanta duk sun kumbura tare da yin jajir, alamar ta sha wuya sosai a hannunsa. Ruwan da suka yi zafi ya sirka da ruwan sanyi kaɗan domin har sun fara tafasa sosai. Ɗaki ya zo ya sunkuce ta ya kai ta har bathroom tare da zaunar da ita cikin ruwan zafi. Sai da Siyama ta zabura daga cikin ruwan ya mayar da ita cikin ruwan, sai hawaye take akan raɗaɗi da take ji a ƙasanta. Sai da ya Sirajo ya bari ruwan sun huce ya sake sanya mata wasu ruwan ta ƙara ɗumama jikinta, sannan daga baya ta yi wanka ta ɗauro tawul a jikinta. Ta shafa lotion ɗinta yayi, sannan shi ma ya shiga toilet ya yi wankansa fes da shi. Ya yi wankansa fes da shi. Jallabiyar sai ya sanya ya nufi kicin direct ya haɗa musu breakfast. Duk da bai iya komai ba zai sa ruwan zafi, da ƙyar ya soya Irish da ƙwai, amma duk ya ƙoƙƙone a hannunsa. Bayan ya kammala komai ya ɗauko tire ya aza a breakfast ɗin. Direct ɗakin Siyama ya nufa, yana iza ƙofar ya isko ta kwance saman gado tana lumshe idanuwanta masu haske. Jin motsin shigowarsa yasa ta buɗe idanuwanta ta tashi zaune tana kallon sa cike da matuƙar farin ciki da ƙaunar mijinta. Ƙarasowa wurinta da murmushi a fuskar sa ya ce mata, "Baby na, sauko ƙasa ki ci abinci." Siyama ta mararrace fuska ta ce, "Ni na ƙoshi." Suraj ya matso kusa da gare ta cikin lallashi ya ce yana rausayar da kai alamar roƙo, "Ki yi haƙuri ki daure ki cikin ji baby na, idan baki ci ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ki taimaka wa zuciyata kada in shiga cikin damuwa." Dariya abin ya bata yanda yake shagwaɓa kamar mace. Kallonsa ta yi cikin matuƙar so ta ce, "Kwantar da hankalinka sweetie, zan ci yanzu." Suraj ya saki nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Har kin sa na ji sanyi a zuciyata. To bismillah, sauko ƙasa mu ci." Saukowa Siyama ta yi ta zauna kusa gare sa, suka haɗa tea suna sha a tare. Haka suka ci gaba da ciyar da junansu cikin kulawa da tsantsar soyayyar gaskiya har suka kammala breakfast ɗin. Miƙewa tsaye suka yi a tare suka je kitchen suka wanke kayayyakin da suka ɓata. Da rana ta haɗa musu jollof rice, ta ji naman rago, sannan ta haɗa guava juice and watermelon. Da ƙyar ta kammala ayyukan saboda wata irin gajiya da take ji a jikinta sosai. Direct ɗaki ta wuce ta faɗa cikin bathroom ta fesa wanka. Bayan ta fito daga wanka ta shafa lotion ɗinta saman nan ta nufi dressing mirror ta tsantsara haɗaɗɗiyar kwalliyarta da ta gama ta nufi wardrobe ta ɗauko dakakkiyar shaddar ta dark green ta ji aiki sosai. Ƙarin ɗaurin ɗan kwalinta mai tsari ta yi, sannan ta nufi falo ta kunna TV tana sauraron labaran duniya. Bata jima da zama ba sai ga ya Suraj ya zo wurinta ya zauna. Aikin kallon ƙauna da soyayya da ke matuƙar nuƙurƙusa zuciyarsa yake mata. Ranar da aka ɗaura auren Suraj da Siyama, a ranar Siyama ciki fiye da zaton mai zato. Idanuwanta duk sai da suka kumbura akan yawan kukan da ɗacin rai da tsantsar damuwar da ta cunkushe a zuciyarta. Babu wani farin ciki da ke cikin zuciyarta. Kwana ta yi cikin dare tana juye-juye akan tarin damuwa. Zuciyarta sai ta fasa da raɗaɗin ciwo take. Wani irin ƙololon baƙin ciki ne ya tokare mata a ƙirji. Maƙoshinta duk ya bushe. Ƙawayenta duk sun ƙafe. Ta sha alwashin cewa sai ta ɗanɗana wa Siyama ɗacin rayuwa da ƙangin rayuwa, sai ta hargitsa tunaninta da ƙwaƙwalwarta. Tabbas sai ta yi nadamar haɗa miji da ta yi da ita. Da rana bayan ta gama yin tuwon shinkafa da miyar alayyahu ta shiga cikin bathroom ta watsa ruwa domin ta ji daɗin jikinta. Sannan ta nufi wardrobe ta ɗauko tsadaddan lace ɗinta ta sanya, feshe jikinta da turaruka ta yi direct falo ta koma ta yi zamanta. Bata jima da zama ba sai ga Labiba ta shigo cikin falon. Kai tsaye ta nufi wurin da Siyama take zaune saman kushin. Ta zauna tana kallon Sumayya da ta yi tagumi akan damuwa. Kallo ɗaya zaka yi mata ka fahimci tana cikin tsananin farin ciki da ƙuncin rayuwa, har ta ɗan rame ta ƙanyi baƙi akan baƙin ciki. Labiba ta tsaya tana zararinta na tsawon lokaci, sai ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Haba Sumayya, ki daina sanya wa zuciyarki damuwa akan wannan aure Nasrat, ki dangana tunda na je mun je har wajen shahararren boka Fitina. Tabbas idan kika kwantar da hankalinki da dangana, biyan buƙatar ki yana nan tafe. Shi fa wannan boka da kike gani aikinsa kamar yankan wuƙa ne, da wuya ayi aiki bai yi tasiri ba. Ki rufa kanki asiri, ki danne abin da yake ji a zuciyarki. Idan wani mugun abu ya biyo baya, babu wanda zai zarge ki ko ya kika gani ƙawata."
Sumayya ta sauke numfashi ta ce, "Na fahimci maganar ki Labiba, da yardar Allah zan daure in taushi zuciyata in ɓoye abin da yake cin raina kamar yadda kika ce, saboda kada wani abu ya biyo baya a zargina. Amma kin san kishiya ba ta da daɗi ko kaɗan a rayuwa. Duk macen ba ta fatan ranar da mijinta zai yi mata kishiya ya zo. Wallahi a rayuwata na tsani kishiya tsana mafi muni a rayuwa. Ji nake kamar in je har unguwar da aka kai Siyama in kashe ta kowa ya huta."